Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ma mun zo muku da jerin jaruman Kannywood mata waɗanda asalinsu 'yan ƙasar Nijar ne, haifaffun Nijar, da kuma inda aka haife su a cikin Nijar, da kuma ta yadda aka yi suka tsinci kansu a masana'antar Kannywood a yanzu, wanda suke matuƙar taka rawar gani. Amma kafin nan, kafin mu shiga cikin wannan bidiyo, idan wannan yana ɗaya daga cikin zuwanka cikin wannan channel tamu ta Jarumai TV, ka yi ƙoƙari wurin danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking domin samun bidiyon mu akan lokaci da zarar mun ɗora, musamman na jaruman Kannywood, duba da yanayin tashar tamu mai suna Jarumai TV, wanda za mu ke kawo maka labarurruka da kuma wasu abubuwa da suka shafi jaruman Kannywood zalla a cikin wannan channel mai albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, za mu fara da jaruma ta farko, wato Momi Nijar. Momi Nijar ita ma jaruma ce 'yar asalin ƙasar Nijar, wadda a halin yanzu za mu iya cewa tana Najeriya, ko mu ce ta dawo Najeriya da zama, wanda a halin yanzu tsakaninta da ƙasarta sai dai ziyara, duba da yanayin ta shiga masana'antar Kannywood gadan-gadan. Wanda a halin yanzu za mu iya cewa Momi Nijar tauraruwarta tana matuƙar haska a masana'antar Kannywood, amma ta fi fitowa a waƙoƙi, sai dai daga bisani ta fito a wani series mai suna Uku So Uku na Musbahu aka An Fara, kuma tana hawa waƙoƙi kamar da muka sanar da kai a farko. Ta fi hawa waƙoƙin Kawu Ɗan Sarki da kuma Musbahu An Fara ɗin da waƙoƙin Garzali Miko, domin kuwa mafi shahara ta ma ta fi shahara ne a fitowa a waƙa, bidiyon waƙoƙi na jaruman Kannywood, musamman mawaƙa. Kamar yadda ka gani yanzu, ita ce tare da wato aka An Fara, inda suke shooting ɗin wata waƙa. Tabbas ita ma Momi Nijar ta shahara sosai. Mafiya akasari mutane sun san cewa 'yar ƙasar Nijar ce, duba da yanayin ta fi amfani da sunanta da sunan garinta a gaba, kamar yadda muka sa maka Momi Nijar. Ita ma 'yar asalin ƙasar Nijar ce, wadda tabbas a halin yanzu tana cikin masana'antar Kannywood. Sai jaruma ta gaba, ba tare da ɓata lokaci ba, wato jaruma fitacciya, wato mai suna Rakiya Musa. Tabbas Rakiya Musa ita ce jaruma ta farko 'yar asalin ƙasar Nijar da ta fara shahara, musamman ma a waƙoƙin wato Hamisu Breaker da kuma Garzali Miko. Tabbas ita ma ta tara masoya tun kafin ma ta tsunduma cikin masana'antar Kannywood. Rakiya Musa Busy. Rakiya Musa, kamar yadda aka sani, asalin sunanta shine Rakiya Musa, wadda ta fi hawa waƙoƙin Hamisu Breaker, Auta MG Boy, inda ta fara harkar fim, ko mu ce aka shigo da ita masana'antar fim a 2011, inda ta bayyana a wani fira da aka yi da ita, ce Adam A. Zango shine mai gidanta kuma shine ya shigo da ita masana'antar Kannywood. Ta yi fina-finai daban-daban kamar irin su Basaja, Daren Farko, Attajiri. Waɗannan su ne fina-finan da ta shahara a ciki, sai kuma shirin fim ɗin Garbati. Shi ma tabbas a cikin shirin fim ɗin Garbati ta taka rawar gani sosai kamar yadda mutane suka sani, domin kuwa ta shahara. A kwana-kwanan nan abin da ya sa ta yi shahara sosai ma shine hirar da aka da ita da Hadiza Gabon, inda ta bayyana wani saurayin mawaƙi ɗan Najeriya wanda mutane da dama suka ta raɗe raɗin wannan mawaƙin Hamisu Breaker ne. A kansa ta yi ta kuka, wanda mutane da dama suka yi ta bibiyar ta har ta shahara aka ma santa. Sai jaruma ta gaba, wato Diamond Zara. Diamond Zara dai jaruma ce a masana'antar Kannywood da ita ma ta mugun taka rawar gani. Asalin sunan Zara Diamond, Zara Muhammad, kuma mutane dama sun fi saninta da Diamond Zara. An haife ta a Tahuna Local Government. An haife ta ne a shekarar 25 ga watan Maris shekarar 1996, wanda a halin yanzu tana da shekara, za mu iya cewa, 28 cif a duniya. Ta yi fina-finai daban-daban irin su Daren Farko da kuma shirin fim ɗin Yahoo Boy. A halin yanzu dai shirin fim ɗin da ta shahara a ciki wanda aka santa sosai shine shirin fim ɗin Labarina, wanda ta fito a matsayin Dr. Asiya a cikin shirin fim ɗin na Labarina. Tabbas shi ma ta taka rawar gani sosai fiye da yadda ake tunani, domin kuwa wannan shirin fim ɗin yana ɗaya daga cikin abin da ya fito da ita sosai aka santa a masana'antar Kannywood. Don kuwa ta iya acting sosai, sai dai kwana-kwanan nan kuma ta shigo shirin fim ɗin Jamilun Jidda. Tabbas a nan ma tana taka rawar gani, duk da dai har yanzu ba a ga irin yadda take taka rawar ganin sosai ba. Kwana-kwanan nan aka fara fim ɗin. Dr. Asiya dai, ko mu ce Diamond Zara, asalin suna kuma Zara Muhammad, 'yar Tahuna, 'yar asalin ƙasar Nijar.
Sai jaruma ta gaba ba tare da ɓata lokaci ba, mai suna Masa'uda 'yar Agadas, Komai da Ruwanki. Masa'uda 'yar Agadas dai fitattar jaruma ce a masana'antar Kannywood, ko mu ce mace mai kamar maza. Ana yi mata wannan laƙabi ne sakamakon komai takan jarraba a masana'antar ta Kannywood. Kuma jaruma ce mai matuƙar ƙwazo, ko mu ce jaruma ce da ta fara fice a matsayin wato darakta ko mu ce producer a masana'antar Kannywood. Ta yi wanda ita da kanta ta yi fim sosai, wanda fim ɗin ya taka rawar gani a masana'antar Kannywood, wanda sunan fim ɗin Madafar Ƙauna. Tabbas shirin fim ɗin da ta yi wato producing ɗin shi kuma ta yi directing ɗin shi, Madafar Ƙauna, fim ne wanda su da kansu mazan ma sun tabbatar da cewa Masa'uda 'Yar Agadas ta yi ƙoƙari a gurin wannan fim ɗin nata wanda ta gudanar. Amma ta fi yawan fitowa a matsayin iyaye a masana'antar Kannywood, kuma mafi akasarin mutane sun san cewa 'yar asalin ƙasar Nijar ce. Duba da yanayin ita ma tana ƙara sunan garinta wato a sunanta Masa'uda 'Yar Agadas. Tabbas duk wanda ya ji haka ya san cewa 'yar asalin ƙasar Nijar ke kuma 'yar jihar Nijar, wanda a halin yanzu tana Najeriya tana taka rawar gani. Sai jaruma ta gaba, wato Aisha Yusuf Jolina. Aisha Yusuf Jalina dai ita ma jaruma ce a masana'antar Kannywood, wanda ta shigo masana'antar Kannywood a 2022. Tabbas ita ma jarumar a halin yanzu tana matuƙar taka rawar gani sosai a masana'antar, kuma ita ma 'yar asalin ƙasar Nijar ce, Tahuna Local Government. Jarumar za mu iya cewa ta yi fina-finai da dama masu dogon zango, kamar irin fim ɗin Zaɓin Raina, wanda Salisu S. Fulani tabbas shi ne ya shirya fim ɗin. Sannan kuma ta yi waƙoƙi daban-daban, ko mu ce an haska waƙoƙi daban-daban ita tare da Salisu S. Fulani da kuma Auta MG Boy. Tabbas ta yi fina-finai, ko mu ce ta hau waƙoƙi daban-daban irin su Na Daina So, Tauraruwa, wanda waƙoƙin nan Umar MB shi ne ya yi waɗannan waƙoƙi. A wannan time ɗin ita ma ta taka rawar gani a masana'antar Kannywood sosai, kuma a halin yanzu ana damawa da ita, ko mu ce tana fafata a masana'antar Kannywood. Tana ɗaya daga cikin kyawawa 'yan masana'antar Kannywood kuma 'yan asalin ƙasar Nijar, wanda a halin yanzu ko mu ce tauraruwarsa take haskawa a masana'antar. Sunanta Aisha Yusuf Jalina, kamar yadda ka sani ita ma asalin ƙasar Nijar ce, Tahuna Local Government. Sai jaruma ta gaba, fitatta shahararra wanda kowa da kowa ma ya santa, domin kuwa ta yi tashe, Fati Nijar, a ɓangaren waƙoƙi daban-daban a masana'antar Kannywood. Fati Nijar dai fitattar jaruma ce, ko mu ce mai faɗa aji a masana'antar Kannywood, wanda mawaƙiya ce sosai, wanda kowa da kowa aka ce da shi Fati Nijar ya santa. Domin kuwa ita da kanta a waƙoƙinta ma tana ayyata sunanta na Fati Nijar. Kuma kowa da Fati Nijar ma ya santa, hakan ya sa aka santa, aka san ƙasarta, aka san daga inda take. Fitacciyar mawaƙiya ce 'yar asalin ƙasar Nijar wanda ta shigo Najeriya ta taka rawar gani, wanda ita tana ƙasarta tana Najeriya ma tana fafatawa kuma ana fafatawa da ita. Ta mai sauraro, duka duka anan muka zo ƙarshe a cikin wannan bidiyo namu kuma a cikin wannan tasha tamu ta Jarumai TV. Kai ƙoƙari wurin ci gaba da samun mu kuma ka danna mana subscribing ko comment akan wasu abubuwan da mu faɗa daidai ba domin mu gyara a wasu bidiyoyin namu.